Bros, Janan fa kawarta ce, amma wai har ta kasa ɗaukar ɗanta saboda kishi. I akan ka zan iya yin komai. Hannu Adnan ya miƙa ya karɓi Abba ƙarami yana faɗin, maje ka zauna ka huta. Da ƙyar ya sasanta tsakaninsu suka nufi ɗakin da Janan take, har lokacin bacci take. Wucewa ɗakin Jalal ɗin suka yi, Adnan na rungume da Abba ƙarami yana jin yaron har cikin ransa. Da dare ko yaron yana ta kuka, Jalal da Adnan kowa karɓa yake yana jijjiga, amma ya ƙi daina kuka. Adnan har fita yayi ya siyo madarar nan, amma da suka dama masa kin karɓa yayi. Raihan kuwa duk ta wani cunewa ta ko karɓe shi ba, har sai da wata nas ta ce ita mace ce ta karɓe shi mana, aƙila in ya ji jikin mace ya daina kuka. Ya a yatsuna ta karɓe shi tamkar za ta karɓi kashi, sannan ta ƙara da cewa, ni fa na tsani kukan yaro wallahi. Ran Jalal ya ɓaci yayin da Adnan ya ji haushinta da tsanarta, dan ya san ko da ya rasa Janan ba zai yarda a wulaƙanta ta ba. Kawo shi na fita kawai da shi, ta yi saurin miƙa masa ya saka shi a kafaɗa ya juya kenan ta murda ƙofar ta shigo. Sau ɗaya ta kalle shi ta ɗauke idon ta kawai ta saka hannu ta karɓi yaron ta fita. Bros, ta ya aka yi ta tashi? Jini mana, wataƙila ta ji kukan yaron. Allah ya sa bata ji maganar Raihan ba dan ba za ta ji daɗi ba. Ina tunanin ta ji, bara na bi ta. Da sauri ya fita yana tura ƙofar, ta yi saurin cin hijabi ta rufe jikinta dan ya shigo tana shayar da ɗanta babu ko sallama. Amma baiwar Allah, bai kamata ki haka ba, kin ɗauki ɗanki kawai kin fita. Cike da mamaki ta kalle shi idan ta tab da kwalla. Wai Salman ne yake nuna bai ma santa ba, ta faɗa a ranta lokacin da hawaye suka sauka a kuncinta. Amma ko dan yadda Jalal ya damu da ke bai dakata malam, ta tare numfashinsa. Muryar tana sarƙaƙewa ta fara faɗin, ɗana ne aiko. To ban nemi taimakon ku ba, kar ku kuskura ku sake min katsalandan. Furucinta ya matuƙar bashi mamaki, ji yayi tamkar ya bayyana kansa a gare ta, amma sai ya dake ya ce, sai ka ce ba musulma ba, har a yi miki abin alkhairi ya kasa karɓa. Ba na so a bar ni yadda aka gani, ba zan iya ba Janan. Na yarda duk hukuncin da ya dace ki ɗauka a kaina, amma ban da rabuwa da ni. Adnan ya juya ya kalli Jalal da ya shigo, ita ma idan nata akan Jalal ɗin yake. Kujera ya ja ya zauna ya ci gaba da cewa, Janan, ki tausaya min dan Allah, wallahi ina son ki sosai, ba zan iya rabuwa da ke ba tunda har na samu damar ganin ki bayan wahalar neman ki da na sha. Kuka ya sake kubce mata sai da ta yi mai isar ta gama. Adnan ɗin yana tsaye ya kasa komai, zuciyarsa tamkar za ta fashe. Jalal kuwa rarrashi kawai yake. Raihan ce ta turo ƙofar ta shigo daga jikin bango ta lafiya lokacin Janan ta sa hannu tana goge hawayen idonta. Jalal, ta kira sunan shi a sanye, bai ba ta amsa ba dan shi ma idonsa cike yake da hawaye. Na gode da taimakon da ka yi wa rayuwata, dan na san abin da ka man ba kowa ne zai iya yi man ba. Amma na san ba zan iya zama da ku ba, ku masu kuɗi ne, ni talaka almajira, sannan ga yaron nan kai kanka ba son shi kake ba. Ke ba talaka bace da gatan ki Janan, ba zan yarda ki je ko ina ba, kafar ki kafata har Abuja. Zan nuna wa momi ke domin ta daɗe tana son ganin ki. A'a, ba zan je ba, babu inda zan bi ka Jalal. Janan, kar ki bin haka, ba zai yiwu ba in je gidanku in zauna. Kin fi so ki riƙa kwana a titi? I, saboda a nan na rayu har na haifi yaron nan, na san Allah yana tare da ni. Bara na kira momi a waya. Ya fito da wayar, ta yi saurin cewa, kar ka min rashin adalci, kar ka sa in yi kafara Jalal, na riga na rantse ba zan taɓa ƙara zama a inuwar da ba tawa ba. To shikenan, za mu siya miki gida. Wallahi ba zan zauna ba, don Allah ka ƙyale ni Jalal, ta faɗa tana zub da hawaye. Ki mana alfarma ki je gidanmu ki zauna, ko da a matsayin yar aiki ne, ko don rayuwar ɗanki kar ya tashi a titi. Na roki alfarmar ki a karo na farko, ki min wannan alfarmar Janan. Sai a lokacin Adnan yayi magana. Kallon shi ta yi lokaci guda ta ji zuciyarta na harbawa da ƙarfi. Abin da yake sake ƙona mata zuciya shine yadda Salman ya nuna halin ko in kula a kanta. Yana nuna tamkar bai santa ba. Haushin Abba ya sa Salman zai min haka, me yasa zai min haka bayan ba ni da laifi? Dole in ɗauki shawararsa ko don in inganta rayuwar Abba ƙarami. Dago jajayen idanuwanta ta yi tana kallon Adnan, sannan ta sauke su tana faɗin, na yarda in je gidanku a matsayin 'yar aiki, amma da sharɗin ba za ku tausaya min ba a matsayin Janan, sai a matsayin 'yar aiki ku riƙa kallo na tamkar 'yar aikin, sannan kada ku nuna kun san ni ko da wasa, bare har wani ya gane zan je ne a matsayin 'yar aiki saboda yaro na, sannan kada ku ƙara albashi na yafi wanda ya dace a ba mai aiki. Idan har kun yarda, ni ma na yarda. Idan har kuka saba, za ka neme ni ka rasa Jalal. Gaskiya ban yarda ba, ba zan iya jurewa ba, Jalal ya faɗa a raunane. Adnan ya ɗauko har inda yake ya dafa shi yana faɗin, kar ka damu Yarima, in har za ta zauna cikin mutane da sauƙi. Haka Adnan ya yi ta bashi baki har ya haƙura suka fita neman takardar sallama. A lokacin Raihan ta matso inda take cikin ɓacin rai ta fara magana. Janan, na ga alamar kina neman ruguza aure na, to wallahi baki isa ba.
Zan miki wani ne a yar aiki zaki zo, to a ita ne nake son ki zo, bani son ko da wasa ki nuna wa momi ke ce Janan, bare har ta ji tausayin ki, dan babu yadda zan yi ne da wallahi ba za ki je gidana ba. To amma da ki je gidan da ya dace zai siya miki, gwada ki je gidana dan kar a yi min sakiyar da babu ruwa. Kallon ta tayi tana murmushin takaici tana girgiza kai ta ce bana mamakin maganganun ki a kaina, saboda na san ba kowane dan adam ya san halacci ba. Bana tantama idan Lubna ce ba za ta min haka ba. Ta karashe maganar tana hawaye. Kar ki faɗa min magana Janan, dan wallahi yanzu zan wulaƙanta ki. Lubanar da tuni ta mance da tarihin rayuwarki kila ma ba za ta gane ki ba idan ta ganki ku caka haka. Za ta yi magana aka turo ƙofar, duk suka mai da hankalinsu a gurin. Adnan ne ya shigo ya zauna yana faɗin mun amso takardar sallama, ki shirya nan da minti 5 za mu tafi. Gaban ta yi mummunan faɗuwa amma babu yadda ta iya, haka ta ɗauki tsumman Abba ƙarami ta goya shi ta zauna gefen gadon ta rafa uban tagumi lokacin duk sun fita. Sai bayan mintuna 20 sannan ya dawo ya ce ta fito su tafi. Hawaye zafafa suka sauka a kwancinta, a fili ta furta Abba ka yafe min. Na kasa cika burinka akan lokaci, amma na yi alkawari zan tara kuɗi in shiga ƙasar Nijar, ko rayuwata za ta ƙare a can sai na yi abin da ya kai ni. Kallon ta ya tsaya yi tana ta goge hawaye, wani na sake zuba. Yana so ya rarrashe ta amma ba zai iya ba, baya so ta gane shi ne. Bai san ta ta gane ba. A mota ta tarar da Jalal da Rehan. Ran Jalal din a haɗe yake, idanuwansa a lamshe, sai da ta shiga motar sannan ya je ya kalle ta sai kuma ya ɗauke kai. Adnan ne yake driving amma fa zuciyar shi a cunkushe take. Tunanin Janan ya rufe kowane ɓangare na zuciyar shi. Kusan sau uku yana neman karawa mota, Allah ne ya kai su lafiya, amma da sai sun koma asibiti jinya ko ma wani ya rasa ran shi. Duk tsawon tafiyar nan da suka yi babu wanda ya yi wa wani magana sai karatu kawai da Adnan ya sa a motar. A Kaduna ma da suka tsaya cin abinci Janan kin fitowa ta yi daga motar, haka da Jalal ya yo mata take away ta ci. Karɓar Abba ƙarami ya riƙa bashi fresh milk har ya sha ya ƙoshi sannan ya mika mata. Hakan ba ƙaramin zafi ya yi wa Raihan ba, ta kuma kudurta sai ta yi abin da sai zai sa Janan ta gudu daga gidan da kafarta. Sai gab da magariba suka isa gida. Momi ji ta yi tamkar ta haɗiye 'ya'yan nata saboda farin ciki, tana son ganin 'ya'yan nata a tare da ita. Sai bayan sun yi sallar shayi sannan suka haɗu a babban falo. Adnan wace ce wannan kuma? Ya ɗan gyara murya sannan ya ce Momi 'yar aiki muka sama miki. 'Yar aiki kuma a wani dalili? Momi ta tambaya tana kallon ta. Momi tana cikin wahala ne shi yasa muka ga ya dace mu taimaka mata, gashi ke ma kina neman taimako kuma aiki ya ma Asabe yawa. Saboda aiki ya ma Asabe yawa shi yasa ka ɗauko min 'yar aiki mai ɗanyen goyo. Akan wani dalili? To bana so saboda ni da Asabe muna yin komai. Gaban Jalal ba ƙaramin faɗuwa ya bai kalli Momi zai yi magana ta yi saurin cewa kar ka ce komai Jalal, kuma yau da ita inda kuka ɗauko ta. Janan ko ta idan ta fara zub da hawaye ganin abin da tafi ƙarfi yau gashi ya fi ƙarfinta. Momi ko ta tafi ba ta da kowa wallahi, dan Allah ki taimaka. Cikin fada ta ce to wai aikin me ga Asabe ga ni ga Rehan sai kun ɗauko wata daban kuma ba tare da izini na ba za ta zauna ba, bana son rigima Adnan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Jalal ya faɗa sannan ya tashi ya shige ciki dan hawa yake neman fitowa daga idanuwansa. Jikinta a sanye ta tashi ta goya Abba ƙarami tana shashsheka sosai. Momi ta ji tausayinta ta ce zo nan baiwar Allah. Jikinta a sanye ta karasa gabanta ta durƙusa ƙasa. Ina mijinki? Me ya raba ki da mijinki ko iyayenki a ƙarancin shekarunki yake yawo a titi? Gabanta ba ƙaramin faɗuwa ya ba, kukanta na neman fitowa fili amma ta damƙe. Ganin ba za ta faɗa ba ne ya sa Momi ta sake cewa za ki iya aikin gidan nan, kin gan shi dai babba ne sosai. Zan iya komai ma, don Allah ki taimaka min, ba ni da inda zan je wallahi. In har kika kore ni to ban san madafa ba. A nan ya sunkuyar da kai yana goge hawaye. Raihan ko sai taɓa taɓan baki take. Raihan kirawo min Asabe. To Momi ta faɗa sannan ta tashi ta fita. Tare da Asaban suka dawo ta kalle ta ce ki tafi da wannan yarinyar ɗakin ki ku zauna tare, za a riƙa taya ki aiki. Baƙuwa muka samu kenan, sanne da zuwa. Kai kawai Janan ta ɗaga, juyawa ta yi ta sake tambayar Adnan jikin Jalal, da ƙyar ya riƙa amsa mata. Har za su fita ta yi saurin cewa af baki faɗa min sunan ki ba. Indo kawai sunan ya zo mata a baki kuma ta furta shi. Oke Momi ta ce, dan kar Momi ta gane shi yasa shi ma Adnan yayi saurin tashi ya sama. A nan ya ci karo da Jalal wanda yana laɓe duk ya ji komai. Adnan wallahi bana son Janan ta wahala, bana son na ganta a wahale. Dafa kafaɗar sai ya ce Jalal tunda ta ƙi yarda ta zo a Janan Da ya zami wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ta dawo kusa da kai. Ranar babu wanda ya rinsa a cikin su ukun, Adnan, Janan, Jalal. Raihan koji ta yi kamar ta kashe kanta saboda kishi. Ta kuma ɗaukar wa kanta alƙawarin ba za ta bar Janan ta huta ba sai ta wahalar da ita da aiki. Adnan koji yake soyayyar Janan tamkar sabuwa, amma sai dai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Janan kan bayan ta kwantar da Abba ƙarami a katifar ta kwanta ta hau aikin tunani da kuka. Babban abin da yake bata mamaki shine wai ashe dama Salman shine Adnan wanda Jalal ya bata labari, mutumin da har yau babu wanda ta taba yi wa soyayyar da ta yi masa, amma yau ita ya nuna bai gane ta ba saboda kai rayuwa ta juya mata baya. Dama ashe zuwan da yayi Kaduna guduwa yayi daga gidansu, to meye alakar sa da Inna? Tunda ko lokacin da ta mutu bata ga wasu masu kuɗi sun zo ta'aziyya ba. Da wannan tunanin ta kwana a ranta har sai da ta yi sallar asuba sannan ta samu bacci mai nauyi ya kwashe ta. Dama Abba ƙarami ba mai yawan kuka bane. Kamar daga sama ta ji ana dan babbaga kafar ta, ta buɗe ido a hankali sannan ta dan murje su da idanuwanta. Tashi ta yi zaune tana kallon Asabe. Da ba harara ta zaki ba, ki tashi, 7 har ta yi, ki je ki dan goge falon, zan je in haɗa breakfast ni kuma. Murmushi Janan ta yi ta ce, wallahi ba hararan ki nake ba, ido na ne a juye haka. Murmushi ita ma Asabe ta yi sannan ta ce, ƙwarai kuwa na ga alama. Girgiza kai kawai Janan ta yi don ta san ba ta yarda ba. Kallon Abba ƙarami ta yi wanda har a lokacin bacci yake. Zan iya barin shi anan? Idan har kin san ba zai tashi ba, bara kawai na goya shi. Goya shi ta yi ta shiga toilet ta ɗaure fuskar ta sannan ta fito ta ɗan tsana fuskar ta suka tafi. A farfajiyar gidan masu tarar maza masu aiki suna ta share-share da ba flowers ruwa. Kai tsaye suka nufi part ɗin gidan. Hawaye duk sun taru a idon Janan dan rayuwar gidansu ta tana da taga kowa na aikinsa. Suna shiga babban falo suka tarar da Adnan kwance kan kujerar, idon shi a rufe. Sai da gaban Janan ya faɗi sosai ta riga Allah Allah su wuce su ba tare da ya farka ba. Suna zuwa dab da shi kawai suka ji ya ce, Asabe, kun fito? Duk suka kalle shi kuma har lokacin idan nashi a rufe yake. Durƙusa ta yi ta ce, iya labai, ina kwana? Lafiya ƙalau, ya kuka waye gari? Lafiya ƙalau. Juyawa ta ta kalli Janan ta yi mata signing kanta gaida shi. Kamar ba za ta yi ba sai kuma ta ce, ina kwana? Buɗe idon nashi yayi ya saukar da ƙwayar idon shi akan tata, ta yi saurin sauke idon ta ƙasa. Murmushi ya ce, ya baby? Kalau, ta amsa a taƙaice. Amma yallaɓai, Allah ya sa dai lafiya na ganka a falo a wannan lokacin. I, lafiya kalau. Tashi ta yi suka wuce, sai da suka je kicin ta kalli Janan cikin ɓacin rai ta ce, ke yarinya, wallahi ba za ki ja min tashin hankali da salon tsiya ba. Ki kalle ni ki gani, kin san dai na yi jika da ke ko? Har ni na durƙusa amma ke ki gaida shi a tsaye, dan ma su ba mutane bane masu faɗa, to ki kiyaye ni. Ruwa ta haɗa mata a ɗan ƙaramin bucket amma sai faɗa take. Ta miƙa mata ruwan da towel ta ce, ki je ki goge goge, idan kin gama ki yi mopping, saura ki yi masa hauka, kin san yana falon dai. Karɓa kawai ta yi ba tare da ta ce koyan ba ta wuce. Tana zuwa falon ta jira bucket ɗin, sai a lokacin hawaye suka samu damar zubowa daga idanuwanta. Center table ta fara gogewa, tana yi tana share hawayen idanuwanta. Adnan tashi yayi zaune yana shirin tambayar ta dalilin kukan, kawai ya ji an ce, lafiya na ganka a falo yanzu? A dan tsorace jiya ya kalli Momi ya ce, i, lafiya lau, na fita ne da na dawo kawai na yi brunching a nan. Bata kuma da sassafen nan? Shiru yayi. Allah ya taimake shi da nan ta katse mata tambayar da gaida ta da ta yi. Cikin sakin fuska ta amsa sannan ta kalle shi ta ce, mu je ka koma ɗaki, ban son zaman ka a nan. Ko mami ta fuskanci wani abu ne? Ya tambayi zuciyarsa lokacin da ta fara tafiya. Da sauri ya tashi kawai ya bi bayanta, sai da ya juyo ya kalli Janan ya ga har lokacin kuka take. Ƙarfe 10 na safe suna zaune su huɗu akan dining. Asabe da Janan na ci gaba da jera musu kayan abinci. Jara kawai sun koyar da kai ƙasa idan ba zai iya jurar ganin Janan a wannan hali ba. Tsawon Adnan ya tashi na shirin tafiya, Momi ta ce, ina kuma zaka? Momi, ba na jin daɗi, kai a kawo man nawa ɗaki. Ikon Allah, ta faɗa tana kallon bayansa don har ya wuce. Raihan ta yi saurin kallon Janan ta ce, ke Indo, ɗebar masa komai da komai ki kai masa. To kawai ta ce ba tare da ta kalle ta ba. Jalal kuwa kallon Raihan kawai yake cike da mamakin yadda ta murje ido tana ba wa Janan command. A ƙaton tire ta haɗa komai, bata san ina bane ɗakin, amma da bala'in Raihan sai da ta nuna mata ita a dole sai ta bakanta mata rai. Ajiye tire ɗin ta yi ta fara knocking, sai da ta ji ya ce ta shigo sannan ta ɗauki tire ɗin ta shiga. Ganin ita ce yasa ya saurin tashi zaune. Bata ce komai ba, kawai ta ije kan tebul ɗin. Ta juya za ta fita yi saurin caya aka yi Janan ɗita ta canza lokaci ɗaya ta zama tamkar mara gata. Tak ta tsaya lokacin da ta ji mungun bugun zuciya. Kasa ba da amsar da ta yi ne yasa ya taso ya dawo gabanta.
Ya naga kina hawaye, Janan? Amsa ya kamata ki bani. Hannu ta ɗaga masa tare da faɗin, "Ka fitar da sunan Janan a bakinka, ka ɗauke ni a matsayin Indo 'yar aiki. Ka daina kira na da Janan." Tsayawa yana kallon ta kawai ta ci gaba da shashshekar kuka tana faɗin, "Ka cuce ni Salman, ka cuci soyayyar mu, ka guje ni lokacin da nake buƙatar ka a kusa da ni. Sai da rayuwa ta dawo mara amfani sannan na ganka. Me yasa ka yi min haka? Zuciyata ba za ta taɓa yafe maka ba. Janan, ya isa haka, ka bar ni in fita kawai, kar mutanen gidan nan su fuskanci wani abu." Tana ƙoƙarin fita yi saurin tare ƙofar, idan sa yayi jajir saboda tashin hankali. "Janan, dole yau in sanarwa kowa abin da ke tsakanina da ke, duk da na san ba zan iya auren ki ba saboda cutar da ke tattare da ni, amma zan yi ƙoƙarin samo miki farin ciki ta hanyar haɗa ki da Jalal. Dan na san zai kasance mai son ki kuma jigo a gare ki." Idanuwan ta gaba ɗaya sun fito waje saboda tsananin tashin hankali. Bata san lokacin da ta dafa kanta ba ta zunduma salati tare da rugawa a guje. Shi ma a kiɗima ya bi ta, step bibbi ta riƙa haɗawa tana zuwa falo ta zube sumanniya. Abba ƙarami ko ya ƙwalla ƙara gami da kukan ruɗewa yadda ya bugu sosai. Su Jalal da ke kan dining duk suka miƙe tsaye. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine abin da Momi da Jalal ke ambata. A kiɗima Adnan ya ƙaraso gurin, ɗago kai Jalal yayi yana masa kallon tuhuma. Da sauri Momi ta kunce mata goyon ta runguma Abba ƙarami. "Momi, ya za a yi? Mu kai ta asibiti," Jalal ya faɗa a ruɗe. "A kirawo dakta kawai." 2 hours later, a hankali ta buɗe idanuwanta ta kalli silin kai, hawaye na zuba ta gefen idanuwanta. Momi ta dawo gabanta, "Sannu kin ji." Kallon ta kawai ta yi, sannan ta kalla Abba ƙarami da ke hannunta yana ta wasa da hannunsa. Hannu ta sa ta dafa goshinta tare da lumshe idanuwanta. "Adnan, mu je, zan yi magana da kai." Gaban shi ya faɗi sosai amma ya daure ya ce, "Babu damuwa, Momi." Suna fita Jalal ya yi saurin dawowa gefenta. "Janan, me aka miki wanda har ya sa ki gigi cewa haka?" Kafe shi da ido kawai ta yi, bata ce komai ba. "Ki yi min magana don Allah." "Ba Janan bace," shine abin da ta faɗa tare da ɗauke idonta daga kallon shi. "Dole cikin biyu ki zaɓi ɗaya, ko Momi ta san wace ce ke, ko kuma mu samar miki gida ki ci gaba da zama a ciki. Zan zauna a matsayin 'yar aiki. Idan har ka canza wannan matsayin zaka neme ni ka rasa, Jalal." "Me yasa, Janan?" ya faɗa yana goge ƙwalla, ita ko bata iya bashi amsa ba. "Ka faɗa min matsayin yarinyar nan a gurin ka, ma'ana wace ce ita?" Kallon ta ya ɗan tsorace ce, "Momi, ban gane me kike nufi ba." "Ka san me nake nufi, Adnan, tunda da Hausa na tambaye ka." "Momi, ni dai kawai ta bani labarin rayuwarta, shi yasa na ji tausayin ta na taimaka mata." "Kila ma ƙarya ta shimfiɗa maka ka hau ka zauna, amma har kake cewa kana jin tausayin ta. To ba zai yiwu ba, tana faɗuwa mana a gida da yaro. Dubi yaron nan, abin tausayi. Yanzu idan ya tashi ya ga uwar shi a haka, ai mu kanmu ba za mu ji daɗi ba. Momi, dan Allah ki bar ta anan ko dan yaron nan nata, mu ji tausayin ta, please. Idan kuma matsala ta faru ban san kowa nata ba, me kake faruwa? Me kake tunani? Ba abin da zai faru da yardar Allah." "To shikenan, Allah ya shige mana gaba." "Amin, Momi." Adnan ko ya samu Jalal ya faɗa masa cewar sai sun ɗan ja baya da Janan saboda Momi ta fara fahimtar wani abu. Haka Janan ta ci gaba da gudanar da aikin ta a gidan su Jalal. Dan har ta fara sabawa da wahala, gashi san ba sa shiri da Asabe. Asabe ta takura mata sosai, musamman idan Abba ƙarami na kuka, duk da ba mai yawan kuka bane, amma in yana yi Asabe ta riƙa masifa tamkar za ta daki Janan. Kullum Abba ƙarami yana hannun Adnan saboda shine baya zuwa ofis, yana ta neman transfer zuwa wani garin a nan Najeriya, don Momi ta ce babu inda zai koma. Momi ko takan ɗauke shi ita ma idan ta fito falo, gashi sun tsaftace shi sosai. Ita dai Janan har a lokacin tana tattare da jan haushin abin da Adnan ya yi mata, dan ganin take shine sillar faɗawar ta tarkon Aliyu. Raihan kuwa kamar yadda ta kudurta haka ta riƙa wahalar da Janan, ba ta bari ko kaɗan ta huta. Da zaran Jalal ya bar gidan, to lokacin wahalar ta ya fara kenan, tunda shi Adnan baya shiga ɓangaren su. Wasa wasa yau satin Janan 3 a gidan su Jalal. Raihan ɗin ce zaune akan sofa tana shan lemu tana latsa waya. Janan na zaune tana goge kayan Raihan ɗin da ta wanke. "Hello, Lubna." Jin Raihan ta ce haka ne sa Janan ta yi sauran kallonta, ita ma kallonta ta yi ta ce, "Dalla malama, ki ci gaba da gugar, munafuka kawai." Ranta ba ƙaramin ɓace ba, amma ta daure ta cije ta ci gaba da gugar tana satar kallon Raihan. "Ke Raihan, wa yake zagi haka? Ke dai bar ƙawata, kin san yan aikin yanzu akwai gulma." Raihan kenan. To ya gida, ya kike? Lafiya lau Lubna, ya amarci? Kuna can Spain dai ko? Ke dai bar, har na fara zuwa school. Dan Allah fa ni Jalal ya ce man sai na haihu. Haba, ba dai kin kusa haihuwa ba? A'a fa, kin ji ki. Wani haihuwa bayan da muka haɗu kin ganna saka yau? A to na sani ne kusan wata 8 rabona da ke batun bikina. Ke babu komai sai yan hanji. Daga ɓangaren Lubna kuwa dariya ta yi ta ce, "Wallahi ni kuwa kin ganni nan wata 3 kenan. Dan Allah fa wallahi kin ga ko yadda bestie ke ririta ni da yau yake bari na tafi school, amma na miki murna Lubna, Allah ya saka Mu a danshinku. Amin. Kila in kin tashi ki haifo mana twins ko triples. Mu rufe min asiri Lubna. Ina zan iya, ɗayan ma ya isa. Dariya ta yi kai, amma in kin haihu zaki zo ko? Iya ce da na yi tuman da haihuwa za mu zo ganin gida. Wow, Allah ya kai mu, amma zaki ƙara so Abuja ko? Eh mana, me zai hana? Sai kin zo har kin ga Janan ma. Janan ta yi saurin kallon ta, ita ma Lubna ta ɗan yi shiru kafin ta ce, Janan ɗita dai, ita dai wadda kika sani, amaryar Aliyu. Kina nufin Janan dama tana Abuja? Eh, yanzu dai tana Abuja, tana aiki a gidana, kin ganta yanzu ma guga take mu. Da yake hansuri ta saka, Janan ɗin na jin yadda Lubna ke jera salati. Yanzu dai han kina so ki ce Janan ta zama yar aiki a gidanki duk yadda muke da ita, yadda yake da ita dai. Ni fa zan iya komai akan Jalal, wallahi ko uwar shi ce take neman raba mu to zan yi ƙoƙarin raba ta da shi kafin ta raba mu. Maganar Lubna da alamun kuka take faɗin, shi yasa kuka zubar wa Janan aiki a gidan ki kuma Jalal yana kallo? Lubna, kin san Janan ba za ta taɓa auren Jalal ba tunda ta ga kina auren shi. Zuciya ba ta da ƙashi, kuma Jalal baya so, amma haka ta ce ita ba ta son kowa ya san ita ce za ta yi aikin kawai don ta samu gurin zama. Amma Raihan, baki yi halacci ba, wannan shine babban halacci, tunda ban ce Janan bata zo gidana ba. Da yaron ta haka muka ganta cikin ƙazanta muka ɗauko ta muka mayar da ita mutum. Dan Allah Raihan, ba wa Janan wayar mu yi magana, ki faɗa tana jin ki. Janan, Janan. Kuka kawai Janan take tana ci gaba da gugar. Kar ki yarda ka zamun hawayen ke daga a kayana, ta faɗa tana kallon Janan, sannan ta ce, Libna, kin ga ba fa za ta yi magana ba. Cikin kuka Libna ta ce, dan Allah Raihan, zan aiko miki kuɗi ki yi wa Janan biza ta taho Spain, dan Allah ki mun taimakon nan. Kin san dai Umma ba ta son tarayyar ku da Janan ko? Yanzu a ƙarƙashin mijina nake, kuma ni in har Besti zai auri Janan mu zauna biyu biyu zan ji daɗi wallahi. To gaskiya kin yi ƙoƙari, kin ga ki samu wani yayi mata, ni ba zan iya ba. Ta katsa wayar kawai. Lubna na ta kira amma ta ki ɗagawa. Janan, ki goge hawayen nan ki ci gaba da gugar, kar ki ƙona min kaya. Goge hawayen ta yi duk da dai bai daina zuba ba. Ta ci gaba da gugar kawai. Ta kusa gama Momi ta shigo da Abba ƙarami a hannunta. Cikin girmamawa Rehan ta miƙe tsaye. Momi, na kamar fita zaki yi ko? I wallahi zan dan je unguwa ne. Da sauri Janan ta kashe soket ta tashi tana shirin karɓar Abba ƙarami. Momi ta ce, bar shi Indo, da shi zan tafi. Raihan ta ji wani baƙin ciki sosai. Momi ta kalle ta ce, sai na dawo. A dawo lafiya, suka faɗa. Rayuwar Umma da Ummi abin tausayi, dan yanzu komai ya koma hannun Zuhura, ba su da iko sai nata. Aliyu kuwa gaba ɗaya ya zama mijinta ce. Dan sai abin da Zuhura ta ce ake yi a gidan. Ita ba ta bin boka, amma mamanta ta zo ta hura mata wuta akan sai ta je. Ganin ba za ta je ba ne yasa ita maman ta yi komai da kanta. Zuhura ko ganin take ai kawai isa da iya kisa ne yake jan Aliyu. Yau ma Umma da Ummun na zaune a falo suna tattauna akan matsalar gidan. Zuhura ce ta fito za ta wuce, amma sai da ta jefa habaici, tsabar kwakwa da maita irin ta kura. Ina ita ina cin rababban nama kuma guntu, maimakon a bar sauran namun daji su masu warwasa. Kawai Ummi ta ce, don ta san bata isa ta yi magana ba. Umma ce ta fashe da kuka ta fara faɗin, Allah ya isa, ban yafe ba, kin mayar da ɗana bawanki. Kin ƙwace duk wani kadarorin shi kin maida su naki ne, kike juya komai. Mun tsamo ki daga rana mun maida ke inuwa, amma kina neman tura mu rana. Shawa ta yi sannan ta tafa hannu ta ce, oh Allah sarki nan ita kuma ko ta ce me, ita bayan an raba ta da dukiyarta sai da aka raba ta da ahalinta, ban ga laifina ba, don wannan shi ake kira da sata, ta saci sata. So mai saurare, bari mu dakata.